Ana samu ka farka daga bacci, an gane? Dab da lokacin da abin da irge maka rana ta fito bai wuce raka'a bakwai ba. Ko? To, in ya kai raka'a bakwai, ta shi kenan, in ka tashi sai kai shafa'inka, kai wuturinka, shafa'i raka'a biyu ko? Da wuturi uku kenan ko? Sannan raka'a ta fajiri biyar kenan ko? Sannan asuba nawa kenan? Shi kenan. Idan kuma ka farka sai zamanto kawai iya biyar irage, bai wuce a raka'a biyar ba rana ta fito, ya za a yi? Sai kai shafa'inka, sai kai wuturinka, an gane? Sai kai sallah asuba. Ita alfijir din ka rama da daddare, ai ka dama bayan rana ta fito. Tunda dama ita wannan ana rama ko? Mun karanta, za mu karanta kuma nan gaba kaɗan. To idan kuma ya zama to raka huɗu ne ba, ya rage, ya za a yi? A raka huɗu ne, ana ji ko? Sai a yi shafa'i, a yi wutiri. Yanzu raka nawa muka samu? Sauran raka nawa? Sauran raka ɗaya, ai huɗu muka ce yanzu. Sauran raka ɗaya, to shikenan sai ka zo ka samu raka ɗaya ta asbahi, dama man adraka raka can qabla an ko? Fa qala adraka salata. Sauran shikenan ka samu wannan raka, sai kai wannan raka ɗayan, ɗaya kuma ka yi ta samu gaba, ta zama qaba'i ce ba, ai ta zama ada'i ce ba qaba'i ba. An gane? To amma idan raka uku ne kuma yanzu za a yi? Gaba ɗaya yau raka uku ba. Sai a yi wuturi kaɗai za ka yi, sai ka sallah asuba. Sai ka bari da kafin fijirin ka rama ta idan rana ta fito kafin zawali. To idan kuma raka biyu ne ya rage? Eh? Sai a yi asuba ko? Eh, iya asuba kawai za ka yi. To da ba wata magana kai. Ana maganar lokaci ya kure, ba lokacin sallah ne na farilla, saboda ka wayancan dukan su nafila ne sai ka kula su baki ɗaya, ne so daga baya bayan rana ta daga sai ka zo ka yi yarka ta fijiri. Wannan shine abin da Bashar yake faɗa, yake cewa wa na'imin anhu li sab'in yashfa'u. Wannan magana da kuka faɗa yanzu. Yace wa na'imin anhu li sab'in yashfa'u wal witra wal fajra wa subhan yatba'u. An gane ko? Wal khamsi wal arba'i fashfa'utri. An gane ka fi salasi wutir wa fajran akhir. Wa lisnatayn bida bi subhin waqdi ila zawal al fajr misl al fard. Wannan shine jawaban da muka yi yanzu na cewa idan bakwai ne ga yadda zaka, in biyar ne ga yadda zaka, in huɗu ne, in kuma uku ne, in biyu ne, duk ga yadda zaka. To Allah ya samu dace. Alhamdulillah, sai mu tsaya ko. Na'am. Na'am. Eh. Eh, ai larura ce ta kama akan kalla. Ai da ba daruratu ko? Yawa larura ce ta kama akai wannan. Amma in ba dan haka ba, adnal witr shine salatu. Yawa, saboda me? Saboda manzala sun ya faɗa a cikin hadisin baya ko cewa tutiru lahu ma qad salla. An gane wannan raka'a ɗayan tutiru lahu ma qad salla. Maliku ya dinga magana ya ce to idan mutum bai wata raka'o'i ba kafin ya wannan wutirin raka'a ɗaya, to ayyu shay'in yutiru lahu. An gane ko? Saboda in larura ta kama sai a yi, kamar da aka ce an rawaito daga sayyidina Muawiya ya yi raka'a ɗaya, an rawaito sayyidina Abi Waqas ya yi raka'a ɗaya, duka mun karanta a cikin wannan. Allah ya samu dace. Na'am. Eh. Na'am. Bayan rana? Eh, ai mu mazhabin mu ta Maliku ba a ramawa. Ka gane ko? Yawwa, mu mazhabin ta Maliku ba a rama wuturi in dai ba a mazhabin dan Qasim ba, wanda zan ce ne wanda yake mai rauni mun faɗa yanzu. Sai mazhabar Shafi, a mazhabar Abu Hanifa, su a gurin sun da wajibi ne dole a rama. An fahimta? To kuma har ila yau su masu rama wuturi a mazhabin masu rama wuturi ba a rama shi ƙwaya ɗaya, sai dai ka rama shi kai nafila raka'a biyu shine wuturin ka kai ramo wuturin jiya da baka yi ba. Ina fatan gani. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am. Eh. In a ɓangaren dariya, idan mamu yayi dariya, to ai ba zancen wani dawowa baya, zai duba ya ga in dariyan nan tasa za ta iya tsayawa. Shi a mamu ake magana. In dariyar sa ta iya tsayawa, to sai tsaya ya san sallar sabatacciya ce, ijira a idan da sallama sannan ya tashi sake sallah. In ko ya san cewa dariyar nan tasa ta ki tsayawa, to yanzu an sallame shi ya fita, saboda zai iya cutar da wasu isa su dariya, ka gane ai, ba lokaci wato ba ta musu sallah.
To saboda shi ma wannan shine hukuncin sa. Allah ya samu dace. Na'am. Eh, a shi kenan kawai. Eh, idan mutum ya tashi da daddare bayan ya gama wuturi, tunda an ce shi wuturi saboda hadisin manzo da yake cewa ijalu akhir salatukum min al-layl witran, kusan yin sallar ku ta ƙarshe a cikin dare wuturi. To ba a so a sake wata sallar bayan wuturin, amma in mutum ya tashi ya yi nafulfuli da dare, to ba sai ya maimaita wuturi ba, saboda la witrani fi lailatin. Yawwa, saboda haka wannan shine, idan mutum ya tashi sai yi wutarin, tunda wancan mustahabbi ne, an so dai ya zama to shine ƙarshen wutarin, ƙarshen sallar ka. To amma tunda kayi wutarin kuma gashi dama ta sami yanzu zaka yi nafila, to kai nafilin kawai, kana gama nafilan ka shikenan, kuma magana ta ce ba a maimaita wuturi. Eh, saboda hadisin la witrani fi laila. Allah ya samu dace.